Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i na hunturu muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, mahimmancin girmama ɗan adam, yadda wasu al'umma ke cin Ta jima a zaune har ya idar da sallah ya addu'o'insa, sannan ta miƙe ta nufi bakin ƙofa, amma Najib ya yi saurin kiran sunanta cikin rawan murya. Ita ma abin ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Da dama wata tambaya zan yi miki, ya ke ma'abociyar kwarjini. Ina jin ka, amma zai fi dacewa ka fi kirana da 'yar ƙauye kamar yadda ka saba. Bai ce komai a game da hakan ba, ya ci gaba. Me ya tsaya miki a cikin zuciya wanda yake ganin a kullum idan kika tuna da shi yake bakanta miki zuciya? Sai Abu ta yi saurin juyawa, nan da nan kuma ta ji baƙin ciki da takaici sun cika mata zuciya, ta ce, ina son faɗa maka cewa kai mutum ne da yake ƙetawa mata mutuncinsu, kai da kanka ba za ka iya lissafa iyakarsu ba, a cikinsu kuma har da ni. Shi yasa kullum nake ganin ka maƙetaci, dan kaya min ƙeta wanda da wahala na iya yafe maka, domin ka riga ka cuce ni, ka kuma cuci rayuwata. Faɗar haka take cikin sautin kuka mai gajeren sauti. Najib kuwa ya ji wani ɗaci a cikin zuciyarsa, ya rintsa ido lokaci guda kuma ya dafa kansa saboda wani irin sarawa da yake yi tamkar ya tarwatse. Haka dai ya daure ya ce, ina so don Allah ki taimake ni ki saurare ni ya ke abociyar kwarjini. Duk da na yi imanin a wannan lokacin an kai ki asibiti, ina roƙonki da ki faɗa min abin da suka ce. Ka yi haƙuri, dan mu ba su yi mana bayanin komai ba, kawai bayan na farfaɗo na samu su inna a wajena. Bakin cikin abin da kai mini bai bari sun min wata magana ba har aka sallame mu. Kai har kawo yau ɗin nan ban taɓa tambayar inna me aka ce ba. Jin ta yi shiru ne yasa ya je gabanta ya tsaya cikin tausayawa, kana ya ce, ya ke ma'abociyar kwarjini, za ki iya tuna abin da ya faru a wannan lokacin? Me zai hana na ki tunawa? Dole ne in iya tuna wannan bakar ranar. Daga kullum nakan roki Allah kada ya kaddaro ka zama uban ƴaƴana, dan ba za su yi alfahari da kai ba, kuma ni ba zan daina ganin ka da bakin taban nan da kai min ba. To alhamdulillahi, gashi Allah ya raba ni da kai, ina masa godiya a kullum. Haka Najib yayi saurin kallon ta cikin mamakin yadda bata iya ɓoye ƙiyayyarta a gare shi ba duk da zafin da ya ji, amma haka ya dake kana ya magantu. Ya ke ma'abociyar kwarjini, ban kasance mai keta miki haddi ba, dan a wannan lokacin babu abin da yake isa a wajena. Kawai na tsorata ki ne dan ki bakin ciki, kuma da kaina na shaƙe ki dan kawai ki fita hayyacinki, sannan kuma na ɗauko wata tattabara na yanka na zuba miki jinin a jiki, duk a ƙoƙarin in ga kin zama ƙasƙantacciya. Hakan shine yasa na shiru. Duk abin da aka ce min ban ce ƙala ba, saboda ni na san ban miki aika aika ba.
Kuma na yi imanin ba za ki taɓa ganewa ba a wannan lokacin, tunda ba ki da wayewa, kuma shekarunki ba wani shekaru ne da ke da yawa ba. A lokacin da mahaifina ya ce sai na aure ki, babu irin rantsuwar da ban yi masa akan ban yi miki komai ba. Hasali ma ni kyamarki nake ji, amma ƙeme mai ki yarda. Ganin daɗi na ya kafe akan lalle sai na aure ki, bisa sharaɗin da muka yi ni da momi cewa zan kashe ki ko yau aka kawo ki. Momi ta bani shawarar lallai na kashe ki, washe gari babu shakka ni ma daɗi sai ya sanya an kashe ni. Ta gaya min lallai in bari sai mun yi wata 5 sai in baki guba, shikenan a huta. To ba mu wata 3 ba ma na yanke shawarar in kai ki boarding har kika kai wannan tsawon lokaci. In yi so saura kwana 2 sai in je in ɗauko ki. Amma sha'anin Ubangiji sai ya sauya lamarin daga tsantsar ƙiyayya zuwa tsananin so. To sai dai da kaina na yanke wa kaina hukunci. Duk duniya in za ta hannu, ni ne ya kamata in mallake ki a matsayin mijinki na har abada. Shi yasa duk zan da zan yi ki auren kashe wuta zan yi don burina ya cika. Kai haƙuri ya kai ma'abocin girman kai da izza da rintsi, sai na ga ban rayu da kai ba. Shi yasa nake baka shawara akan lallai ka fitar da ranka daga gare ni, dan ƙarya ce kawai kake da tare da yaudarar kanka. Dan Allah ki haƙuri, duk irin ƙiyayya da yake mini na san wata rana zai zamo so wanda ba za ki so in matsa daga kusa da ki ba. Da haka ki je ki shirya, ki zo mu je kasuwa don mu siyo abin da ya dace.
Ita ma Abun bata kuma cewa komai ba, ta yi waje tana jin aranta duk abin da Najib yake faɗa abin ya fi dacewa da a kira shi da tatsuniya, don haka sai ta yi watsi da hakan. Tsakanin sati ɗaya suka koma ƙasa ta Najeriya, inda Najib ya kai ta har gidan iyayenta tare da tsaraba niki-niki. Hankalin Abu ya tashi lokacin da ta ga inna kwance ta yi wata irin rama kuma ta ƙanƙance ta fita hayyacinta, haka shi ma mahaifinta duk ya rame, dan shi ne yake yin jinyarta kuma ba wani sana'a yake ba, balantana ma a ce yana samun abin da zai kai bakin salati. Dama dai ruwa yake ja. Amma kuma da ya yi kura biyu shi kenan sai ya dawo don ya kula da matar shi. Abu ta yi kuka har idan ta ya kumbura, shi ma Najib ya tausaya mata kuma ya ƙara tsoron Allah, don yadda mugun talauci ya yi musu mamaya. Abun ba a magana. Bai bar gidan ba sai da ya kar inna asibiti kuma aka ba ta gado don nema mata lafiya. Ya ce wa Abu ta kwantar da hankalinta, zai kashe ko nawa ne dan ganin ya ceto iyayenta daga wannan hali. Ita kam Abu ba ta da wani bakin magana sai kuka. Haka Najib ya tafi kusan magariba, ya ce bayan isha'i zai dawo. Yana komawa gida ya iske mum tana kaiwa da komowa, yana shiga ma bata tsaya wata wata bata balbale shi da faɗa, dan tuni labari ya same ta na cewa ya bi Abu gidansu. Don haka ta sake daka masa tsawa da cewa,
Yanzu kai Najib, ka yi wa kanka adalci? Wannan yarinyar 'yan matsiyata wacce kowa ke kyama kuma kowa ke renawa shine ka je ka taimake ta kenan ko? Ina alƙawarin mu ka bar shi? Ashe baka da kirki ba sani ba? Haba dan Allah mom, me yasa zaki sanadin buga zuciyata ne mom? Ni wallahi na daɗe da sanin kin gaji da ganina a cikin duniyata, shi yasa ke son ki ga na barta. To momin, ina baka shawara da ki kwantar da hankalinki, dan na kusan barin garin nan, kuma ce na kusa barin duniya muddin ban rayu da ma'abociyar kwarjini ba. A'a, ma'abociyar kwarjini kuma kamar ya?
Momi ta maimaita wannan. Haka ta shiga da mamaki lokaci guda kuma ta matsa kusa da firji ta buɗe ta ɗauko masa ruwa mai tsananin sanyi ta tsiyaya masa ta kafa masa a bakinsa. Haka yi saurin kau da kai gami da cewa,
Ki haƙuri mom, don tuna na aikata abin da zai hana ni in rintsa, na kuma kasa sukuni, na kuma kasa cin komai, kuma har a wannan lokacin ban ji yunwa ba, balle kuma kishirwa. Momi, momi, na cuci kaina, kuma na yi wa kaina mugunta a rayuwata. Ni da kaina na san ban yi wa kaina adalci ba, dan na yi.
Sai muryarsa ta shaƙe, yayi saurin durƙusawa a gaban mahaifiyarsa yana fidda wani irin sauti lokaci guda kuma ya tashi da sauri yana mai cewa,
Na san abin da zan yi momi, momi, na san abin da zan yi momi, momi, momi.
Ɗakin sai nufa ya sanya sakata ya soma mammatsa wayarsa lokaci guda kuma ya kara a kunne. Ta ɗan jima wayar tana kuka kafin a ɗaga wayar daga ɗaya ɓangaren, sannan kuma Najib ya saukar da wata ajiyar numfashi ya ce,
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya babban aminina, tabbas na amince da kai kuma ina neman wata alfarma. Na gode Najib, kuma ina so ka sani duk duniya babu abin da zaka nema in dai a wajena ne ka rasa. Shi yasa ko menene duk daɗinsa duk kuma wahalarsa, daka ka gaya min ko menene zan yi maka shi.
Sai Najib ya yi murmushin jin daɗi kana ya ce,
Wallahi so nake kaman agajin gaggawa, gobe ka zo Kano don ceto rayuwata daga mutuwa. Mutuwa Najib, kamar yaya?
Shi ma Musin yayi wa Najib wannan tambayar.
Mutuwa kamar yadda duk wanda ya yi ta ya yi ta kenan, dan ba zai taɓa dawowa ba. Shi kenan Najib, in dai ni ne ga nan a hanyar Kano, dan har na shigo Kanan, daka nan da awa 1 zan ƙaraso.
Shi ma Musin ya bawa Najib wannan amsar. Haka suka yi sallama, Najib ya dinga murna yana wa Allah godiya dan ya san dole ne Musin ya share masa hawaye. Shi ma haka Musin ɗin ya shiga murna dan ya san Najib zai taya shi bikon Sajida, kuma duk inda Abu take a Kano sai ya sanya an binciko masa. Kun ga kenan zai jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, don haka shi ma ya cika da murna da farin ciki. Awa 1 da 'yan mintuna tuna aminan juna sun haɗu, kuma kowa ya bayyana wa ɗan uwansa abin da yake damun shi. Najib ne ya horar da numfashi kana ya ce,
Kada ka damu aminina, na san yadda so yake, na kuma san yadda yake rusa dukkanin sassan jiki idan muddin mutum bai dace ba. Musin, kai dai zan gaya ma abin da za ka yi min don ka magance min wannan matsalar tawa.
Haka Musin ya saurin kallon Najib cikin mamaki kana ya ce,
Haba Najib, bayan ka riga ka yanke hukuncin da kai da kanka ka san baka yi wa kanka adalci ba, balle kai wanda ka saka din. Na san haka ne Musin, amma me zai hana ka auri matata bayan sati ɗaya ka sake ta? Kaga hakan zai bani damar dawo da matata.
Da sauri Musin ya miƙe cikin mamakin Najib ya ce,
Yanzu kai Najib, ka san abin da kake cewa kuwa?
Sai Najib ya jinjina kansa ya ce,
Tabbas na sani Musin, kuma wallahi wannan buƙatar ita ce ta sa nake son ganin ka. To Ubangiji ya tsare ni da yin hakan. Abin da ni ma wata rana za a yi akan ƴata ban ji daɗi ba, to ba zan so kuma ne wa ƴar wani ba. Ni yanzu Najib shawara ta kawai ka haƙura da yarinyar nan, tunda ba ita kaɗai bace mace. Haka nan yarinyar da ba kowa ba kuma ba komai ba, da kanka ka sha gaya min ita ce mafi ƙasƙanci a cikin mutane, amma yau ka dinga kirawo kanka mutuwa. Tabbas na yarda da maganar iyayena da kullum suke ce min in dai ka yarda da talaka har ya raɓe ka baya barin ka sai ya ga ya cuce ka. Najib ya kamata ya ashe ni Musin.
Najib ya katse masa magana cikin kiran sunansa da tsawa, ya ɗanyi shiru yana wani tunani, lokaci ɗaya kuma ya miƙe tare da tura hannayensa biyu aljihunsa, sannan kuma ya soma magana cikin sanyin murya.
Tabbas Musin ban da kamar ka, in har wanda na amincewa ne, na ƙara maimaitawa ban da kamar ka, kuma kai ɗan uwana ne dan mahaifina yayin mahaifinka ne. Amma me yasa zaka zaɓa min halaka fiye da rayuwa? Me yasa zaka yadda ka maida min abin da kai min alƙawarin duk rintsi zaka yi min shi? Me yasa yanzu zaka ce min a'a bayan ka san muhimmancin alƙawari a musulunci? Ka ga Najib, ka kwantar da hankalinka. Ina so ka sani duk abin da za mu yi mu bar wa gobe, don ina so ka kai ni idan na ganta kuma menene zan gaya maka.
Najib bai kuma cewa komai ba har suka kwanta. Bayan gari ya waye, ya azalzala Musin ya shirya suka ranka ya asibiti wajen da iyayen Abu suke. Musin na biye da Najib har ɗakin inda suke. Najib ne kawai ya gaida su, amma Musin bakin cikin ganin iyayen yarinyar ma bai bar shi yayi magana ba. Yanzu me zai da 'yar talakawa? Tabbas shi kam ba zai iya wannan sabgar ba, gara duk wanda zai nema ya sa ya nema, amma fa ba shi ba.
Haba Musin, kai ma fa kana da uzuri a wajena. Shin baka so kai ma nema ne? Kaga da Allah da ka Najib, ka sani ni ba mutumin banza ba ne ba. Ni da talaka sai dai in.
Maganarsa ta makale a fatar bakinsa lokacin da wanda yake tsananin so da gani ta zo tana ƙoƙarin wucewa. Tabbas wannan abinsa ce, don duk rintsi duk tsanani, kuma ko da Abu tsufa ta yi ba zai manta kamanninta ba. Ita kuwa Abu ko kallonsa ba ta yi ba, don dama ita in za a yanka ta ba za ta taɓa cewa ga Musin ba, don ba ta taɓa ƙare masa kallo ba. Har ƙasa ta durƙusa ta gaida Najib tare da Musin wanda ya saki baki cikin firgici yana kallanta, bakinsa yana rawa ya ce,
Abu, Abu.
Haka Abu ta yi saurin ɗagowa tana ƙoƙarin tuno inda ta san Musin, amma ta kasa, don haka ta amsa kawai don gani take yana jin sunanta a wajen Najib ne. Haka ya juyo ya cakumo Najib ta baya ya ce cikin ɗaga murya,
Najib, wace ce wannan? Ba na so ka ce min ita ce matarka, ba na so ka ce ita ce kake nufin in aura don in halarta maka ita. Wallahi in dai ita ce, ƙarya kake Najib. Abu ta haramta a wajenka har abada.
Haka shi ma Najib ya juyo cikin tashin hankali kana ya ce,
Ban gane ba, me kake so ka ce mani? Ba na so duk abin da kake son faɗa ka ce Abu ce yarinyar da kake fafutukar gani.
Nan da nan Musin ya riƙe kansa tare da juyawa ya ce,
Tabbas abin da baka so shi nake shirin gaya maka, sai dai kawai yi maka godiya domin ka mayar min da. Malam da Allah ya mun shiru, dan kai munafiki ne, ƙarya kake yi. Ni na san baka son Abu, kawai kana da wata manufa ne.
Wato shi sa kake burin ka aure ta, dan zan iya rantsuwa da Alkur'ani mai girma akan cewa ƙarya ne, ba ka son Abu, kuma idan na yi ƙarya ko mahaifinta shaida ne, dan a gabansa menene baka ce ba, da haka baka isa ka mallaki Abu ba ko da za ka zagonye. Najib, ka sani shi fa aure rai ne da shi, da hannunka ka sanya takobi mai kaifi ka datse masa kai ya faɗi ya mutu a take, sannan yanzu kuma ka zo ka ce wani abu. To ka sani ni ne yake da dama akan auren Abu a yanzu, kuma na yi alkawari.
Kafin ya ƙarasa, Najib ya ware yatsunsa cikin baƙin ciki ya wanka Musin wani wawan mari a fuska wanda har sai da kansa ya kuma da bangon ɗakin. Nan da nan kuma ya fara huci yana wani irin numfashi, lokaci guda kuma ya juya da sauri ya fice, sannan ya jiyo shashshekarsa tamkar mai yin haki. Abu kuwa saukar da numfashi ta yi kana ta ce,
Dan Allah malam, zan so in san inda ka sani har kake wani surutu a kaina.
Sauranta Musin yayi saurin yi da cewa,
Yanzu ke Zainab ki gane ni ba? Ni ne Musin wanda yake zaune a gidanmu a Legas wajen Sajida inda.
Yi min shiru malam, Abu ta faɗa ka cikin ɗaga murya. Kada ka kuwa nunawa ka san ni, dan ban san ka ba, ko ban taɓa ƙare maka kallo ba in ba yau ba. Amma duk bala'in da na samu kaina a ciki, kai ne sila dama, ta dalilin ka aka kama mahaifina, ta dalilin ka aka rushe mana gida, ta dalilin ka na samu kaina a cikin bakin cikin rayuwa, da haka kaf duniya ban taɓa.
Zainab!
Musin ya kiranta iya ƙarfinsa don ya san abin da take son faɗa. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ya ƙarasa gaban ta ya durƙusa ya ce,
Abu, ki dubi girman Allah, kada ki gaya min kalmar da wata rana zaki na dama. Abu, ni ne masoyinki na gaskiya, da haka ki yadda da ni, ne miki alƙawarin zan wanke miki duk bakin cikinki da aka sanya miki a baya da kuma ta dalili na aka sa miki shi, wanda kike zargin kin fada saboda ni. Zainab, ki dube ni ido da ido, zaki ga dimbin sanki a cikin ido na, kuma so na gaskiya. Ƙarya kake yi mayaudari! Yanzu a gaban ido na me ka gama cewa da ka kai da Abu har abada, wato mu baka ita dan ka samu abin yin tsafi a jikinta ko? To kayi kaɗan.
Baba ne mai yin wannan magana sannan ya juya kan Abu.
Dama ke sakarya ce ban sani ba Abu, ba za ki faɗa masa cewa kina da aure ba, sai ki saki baki ki ta magana da shi? To kul, da ka maza shige mu je.
Abu ko kallonsa bata kuma yi ba, ta shige ta bar shi a nan tsaye. Wani irin baƙin ciki da takaici suka cika masa zuciya, shi babban tashin hankalinsa iyayenta. Dan Najib ƙaramin alhaki ne ba ta tasa yake ba, da haka duk yanda zai yi shi zai yi don duk rintsi sai ya aura Abu. Yana gama wannan tunani ya juya nufi hanyar gidansu Najib, dan ya zama wajibi yayi wa Najib ƙarya, dan ya ce zai aura Abu, in tai satin zai sake ta, in kuma ba haka ba ya san daga shi har shi za su yi bi babu, da haka dole ya bullo masa da wannan hikimar. Wannan tunani ne yasa ya juya akalar motarsa zuwa gidansu Sajida don cika umarnin mahaifinsa. Wannan kenan. To masu sauraro, domin samun jerin wasu zafafan littattafanmu na Hausa, ku taɓa ni ta wannan lambar 091 B8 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 54, wata kamde 091 B8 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 54. Mu haɗu ta WhatsApp. Ga masu son tafka muhawara ko kuma neman wasu daga cikin jerin gwanan zafafan littattafanmu na Hausa, sai ku taɓa mu ta wannan lambar 091 B8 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 54, wata kamde 091 B8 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 54. Mu haɗu ta WhatsApp. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akan wannan tasha mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. A madadin Alhaji Adamu, ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Bisalam.